وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 7 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku, watan March, shekarar miladiya ta 2023. Wannan shine darasi na 361 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadithi Salafiya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta kadai don kira zuwa ga Alkur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Idan yan uwa ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna karatu a ƙarƙashin tafsirin aya ta 6 a Suratul Ma'ida, ayar da ta fi shahara da ayatul tayammum ko ayatul wudu, wato ayar taimama ko ayar alwala. Mun tattauna gaɓoɓi da hukunce-hukunce da ke da alaƙa da ayar har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in kuntum junuban fattaharu. Daga nan za mu tashi insha Allah, sai dai malam zai maimaito daga farkon ayar mu ƙara bibiyar ta, sannan sai mu ɗora mu ci gaba da izinin Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu ya zuwa ga faɗin abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza qumtum ila salati, idza qumtum ila salati, idan kuka miƙe zuwa ga sallah, faghsilu wujuhakum, to ku wanke husakunku, wa aydiyakum ila almarafiq, sannan ku wanke hannayenku zuwa gwiwar hannu, wamsahu bi ru'usikum, sannan ku shafi kawunanku, wa arjulakum, sannan ku wanke ƙafafunku, ilal ka'bayn, zuwa idanun sahu. Wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance da janaba, janaba ta same ku, to sai ku yi tsarki, ma'ana sai ku yi wanka. Wa in kuntum marda, idan har kun kasance marasa lafiya, au ala safarin, ko kun kasance matafiya, au jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko ɗayanku ya zo daga bayan gida, ma'ana ɗayanku ya bawali ko ya bahaya, au lamastumun nisa, ko kuka kusanci mata da saduwa, ma'ana kuka kusanci matanku kuka sadu da su, falam tajidu ma'a, kuma ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, to sai ku nufaci ƙasa mai tsarki, famsahu bi wujuhikum, sai ku yi taimama, ku shafi huskokinku, wa aidikum min, da hannayenku daga wannan ƙasa. Ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin, Allah baya nufin ya sanya muku kunci a cikin addini, Allah baya nufin ya tsananta muku, baya nufin ya kuntata muku, walakin yuridu liyutahhirakum, sai dai Allah yana nufin ya tsarkake ku ne, ya tsaftace ku daga daudar da ta same ku ta sanadin janaba. Allah yana nufin ya tsarkake ku ne daga laifukanku da zunubanku. Wali yutimma ni'matahu alaikum, kuma Allah ya yi haka ne don ya cika sa ni'imominsa a kanku, la'allakum tashkurun, don ku zama masu gode wa Allah. Wannan aya, kamar yadda a jiya da shekaran jiya mun ɗauko tafsirinta tun daga farko, mun tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa. Dama aya ce ta hukunce-hukunce. Mun tattauno tun daga gabarta ta farko, idza qumtum ila sala. Hakanan gaba ta biyu, faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Mun ji ina ne zuwa ina ake kira a matsayin fuska. Sannan gaba ta uku, wa aydiyakum ila almarafiq, ku wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu. Wamsahu bi ru'usikum, haka nan ku shafi kawunanku, wa arjulakum ila alka'bayn, sannan ku wanke ƙafafuwanku zuwa idanun sahu. Duka waɗannan gaɓoɓi mun tattauna su a shekaran jiya da jiya. A yau za mu ɗauko tun daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa in kuntum junuban fatahharu, idan kun kasance da janaba, ma'ana idan janaba ta same ku, to sai ku yi tsarki. Ma'anan tsarki a nan shine wanka na janaba da za ku yi da ruwa. Wato umarni ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi Ga dukkan wanda janaba ta kama shi to yayi wanka. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai, cewa idan janaba ta kama ka za ka yi wanka in baka samu ruwa ba, ko kuma idan ga ruwan amma kana tsoron ba za ka iya amfani da shi ba, mai yiwuwa saboda rashin lafiya ko saboda sanyi, ko in ka yi amfani da shi cutar da kake fama da ita za ta ƙaru. To mafi yawancin malamai sai suka tafi akan cewa sai ka yi taimama. Wannan taimamar za ka yi ta ne biniyyati istibahati sala, da niyyar yin sallah. Ita taimamar shari'a ce ta umarce ka da ka yi don ta halatta maka yin sallah. Daga baya in ka samu ruwa sai ka yi wanka, shikenan sai ka ci gaba da harkokinka. Waɗancan sallolin da kai ko sallar da kai da taimama ba za ka sake ta ba. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi a kai. Sai Allah ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko kun kasance a halin tafiya. Malamai suka ce aw ala safarin din idan kun kasance matafiya, ala safarin ai kuntum musafirin, kun kasance matafiya. Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it, ko kuma ɗayan ku yayi bayan gida, ya je biya buƙatar shi ta tsuguno, yayi kashi, yayi ba haya. Shine ma'anar al-gha'it din. Asali al-gha'it lafazin kalmar dilalar ta a larabce na nufin wurin da aka tanada don yin tsugunan ba haya. To amma daga baya sai kalmar aka koma ana amfani da ita, lafazin shari'a yana amfani da ita da ma'anar ba hayan, wato shi kanshi ba hayan. Aw lamastumun nisa, ko kuma kun kusanci matanku da saduwa, shine ma'anar lamastumun nisa. Malamai suka ce almulamasatu huna aljima', abinda ake nufi da almulamasa shine aljima'. Haka aka samo riwaya daga sahabi Abdullahi dan Abbas ta hanyar manyan almajiransa guda uku, Mujahid ibnu Jabar da Sa'idu ibnu Jubairin da tabi'i Qatada, dukkansu suka ruwaito daga malaminsu Ibnu Abbas. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce ma'anar mulamasa a harshen Ƙuraishawa shine aljima'u, wato saduwa. Ya ce sai dai walakin Allah yu'iffu wa yukni, sai dai Allah maɗaukakin sarki yakan kau da kai, yakan yi kinaya, ya saka ya wata kalmar da akan ji kunya wurin bayyana ta. Don haka sai yi amfani da lamastum. Amma a ƙabilar Huzail, su a wurinsu idan suka yi itlaƙin kalmar allamsu to suna nufin wato taɓawa, taɓawa, wato ba saduwa ba. To amma dai lugar da Alƙur'ani ya sauka da ita, ita ce lugatu Quraishin, wato harshen Ƙuraishawa. Wato hatta a cikin Larabawa Ƙur'ani sai ya sauka da dialect, wato harshe ko lugha ko karan magana ko salon magana na Ƙuraishawa, ba na sauran Larabawa ba. Ina fata mun fahimta. To a lugal Quraish idan aka ce allamsu to ana nufin almujama'atu wal jima'u. Allah ya ce aula mastumun nisa, ko kun kusanci matanku da saduwa, falam tajidu ma'an, kuma ba ku samu ruwa ba, wato kun kasance ba ku da lafiya, ko kun kasance a halin tafiya, ko ɗayan ku ya bayan gida, ko ya kusanci iyalinsa da saduwa, kuma ba ku samu ruwa ba, ma'ana ruwan da za ku yi tsarki, ku yi wanka ko ku yi alwala da shi don ku yi sallah, ba ku samu ba. Allah sai ce fatayammamu sa'idan tayyiba, to sai ku nufaci ƙasa mai tsarki. Kun fahimta jama'a? Sai ku nufaci ƙasa mai tsarki.
Fatayammamu ɗin ai faqsidu, sai ku nufaci sa'idan tayyiba, ƙasa wacce take mai tsarki, famsahu bi wujuhikum, to sai ku shafi huskokinku, wa aidikum, da hannayenku, minhu, daga wannan ƙasar. Ma'ana sai ku taɓa ta, sai ku yi taimama da ita, ku shafi huskokinku, sannan ku shafi hannayenku. Wannan haka ya tabbata a cikin hadisi, hadisin sahabi Imranu ibn al-Husayn, da hadisin sahabi Ammaru dan Yasir, da hadisin da al-Imamu Muslim ya ruwaita daga wato asalin Qais, wato Shaqiq. Shi Shaqiq ya ce na kasance tare da sahabi Abdullahi dan Mas'udin da shi da sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Duka waɗannan hadisan suna tabbatar da cewa taimama taɓa ƙasa ake da hannaye biyu, a shafi fuska, a shafi hannaye. A hadisin Ammaru ɗan Yasir, hadisin na nan a cikin Bukhari da Muslim, a cikin hadisin Annabi sai ya gabatar da shafan hannaye biyu akan shafar fuska. Amma a cikin nassin Alƙur'ani a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar da shafar fuska akan shafar hannaye guda biyu. To yanzu wanne za a ɗauka? In an zo taimama, a fara shafar fuska sannan hannaye, ko ku a fara shafar hannaye sannan fuska? Wato hadisin za a ɗauka wurin jeranta yadda ake taimama, ko kuwa wannan aya ta Alƙur'ani? Kun fahimta jama'a? Malamai suka ce a ƙashin gaskiya ayar za a ɗauka, don haka hadisin ba ya zo don ya jeranta yadda ake taimama ba ne, a'a, ya zo ne kawai don ya bayyana taimama, ba don ya jeranta daga hannu sai fuska ba. A ayar ce ta zo don ta jeranta wato taimama. Duk da malamai sun tafi akan cewa jeranta shafar gaɓoɓi biyu na taimama, fuska da hannu, jerantawan ba wajibi ba ne. Ina fata mun fahimta. Ma'ana jerantawan sunna ce mustahabbiya. Don haka Allah ya ce famsahu bi wujuhikum, sai ku shafi huskokinku, wa aidikum, da hannayenku, minhu, daga wannan ƙasa da kuka taɓa. Lafazin hadithin Imran ɗan Hussein a cikin Sahihul Bukhari da Sahih Muslim da Musnad na Imamu Ahmad, sahabi Imran ɗan Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce wata rana an yi sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hangi wani mutum gashi can karke, mu'tazilan, ya keɓe shi kaɗai, ya ware, bai shigo cikin mutane ba. Walam yusalli fil qaumi, bai yi sallah tare da mutane a jam'i ba. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa aka kira shi, sai ya ce da shi: ya fulanu, ma mana'aka an tusalliya fil qaum? Me ya hana ka yin sallah a cikin mutane? Qala, sai wannan mutum ya ce: asabatni janabatun wala ma'a. Ya manzon Allah, janaba ce ta kama ni kuma babu ruwa. Qala, sai Annabi ya ce da shi: alaika bis-sa'idi fa innahu yakfik. Alaika bis-sa'id, ka nufaci ƙasa kai taimama da ita, ƙasa ta wadatar da kai, ka iya taimama don ta halatta maka yin sallah. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi yana tabbatar da cewa mutumin da duk ya kasance da janaba, ko ya kasance bai da lafiya, ko ya kasance a halin tafiya, ko ya bayan gida, ko ya kusanci iyali, wato janabar kusantar iyali ta kama shi kuma bai samu ruwa ba, ko kuma ga ruwan ya samu amma rashin lafiya ya hana shi amfani da ruwan, ko kuma yana ganin in yi amfani da ruwan rashin lafiya zai kama shi. Misali, ana tsananin sanyi, mai yiwuwa shi kuma kumama ne, ma'ana bai amfani da ruwan sanyi. In yi amfani da ruwan sanyi zai rashin lafiya, ko kuma a bai da lafiya, in yi amfani da ruwan rashin lafiyar za ta ƙaru, ko kuma ciwon zai yi wato jinkirin warkewa.
To sai Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta wa musulmi, ya sassauta musu, ya saukar musu da sauƙi na halaccin yin taimama. To ana yin taimama ne da abin da ake kira da as-sa'idu tayyib, wato ƙasa wacce take mai tsarki. Malamai sun tattauna game da me ake nufi da as-sa'id. Malaman Shafi'iyya suka ce duk abin da yake wato surface ne na ƙasa, fuskar ƙasa ce, to wannan ya halatta ana iya ai taimama da shi. Don haka ita kanta ƙasar yashi ce ko laka ce ko yumɓu ne ko fako ne ko marmara ce ko dutsen wuta ne ko duk abin da yake fuska ce ta ƙasa wacce take a asalin ɗabi'arta ba tare da sina'ar ɗan adam ya canza ta ya sauya ta ba, to wannan ana kiran shi da as-sa'id. Malamai na Shafi'iyya suka ce dukkan waɗannan ana yin taimama da su, don haka ba wai sai ƙasa ɗin kanta ba. To sannan wannan aya sai ta tabbatar da sharaɗin ai taimama da ƙasa sai in ta zama tayyiban, ƙasar ta zama mai tsarki. Don haka idan ƙasa ta zama akwai najis, mana ta zama ardun najis, ƙasa ce wacce take najasa, ko an zubar da fitsari a kai ko wani abu wanda yake na najasa, to bai halatta a yi taimama da wannan ƙasar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce famsahu bi wujuhikum, ku shafi huskokinku, wa aidikum, da hannayenku, minhu, daga wannan ƙasar da kuka taɓa. Don haka taɓawa ake. Yadda siffar taimama take jama'a, taɓawa ake. Za ka taɓa ƙasa da tafukan hannayenka biyu, sai ka buɗe ka ga idan akwai duwatsu da ka iya cutar da kai, to sai ka hure. Haka al-Imam Bukhari ya ƙulla babi a cikin Sahih Bukhari, ya ce shin mai taimama zai hure hannayen shi a sa'ad da ya taɓa ƙasa zai taimama? Sai ya kawo hadisi da yake tabbatar da shar'anci na in ka taɓo abin da zai iya cutar da kai ka hure shi. Ina fata mun fahimta. To idan ka taɓa sai ka hure, in kuwa ba abin da zai cutar da kai to sai ka shafi fuskarka. Kamar yadda muka faɗi, fuska faɗinta na farawa daga gefen kunnuwa guda biyu, tsayinta kuma daga mafita gashi na al'ada zuwa ƙarƙashin haɓarka. To sai ka shafi fuskarka. Shafar fuska waje za ka shafa banda ciki jama'a. Don haka ba za ka shafi cikin hancinka ba in ka zo taimama, ba za ka shafi cikin bakinka ba, balle ka tafi kana cuɗa idanunka. Ina fata mun fahimta. A za ka shafi fuskarka ne kaɗai. To in ka gama shafar fuska sai ka dawo ka shafi cikin hannayenka, tafin hannayenka da baya, ma'ana cikinsu da bayansu. Don haka ba a shafan tsintsiyar hannu, ma'ana sandar hannu da ake cewa, ba a shafar sandar hannu, inna ma ana shafar tafin hannaye biyu ne, cikinsu da bayansu. Kuma in an tashi taimama taɓa ƙasa sau ɗaya ake yi. Hadithin da ya zo cewa ana taɓa ƙasa sau biyu bai tabbata ba, cewa littayammumi darbatani, darbatun lil wajhi wa darbatun lil kaffaini ila al mirfaqaini, ko wani lafazi makamancin wannan, wannan hadisi bai tabbata ba. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zama ku lura da kyau da Allah Maɗaukakin sarki ya ce falam tajidu ma'a fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum. Ai mun san huska ko? Sai ce wa aidikum, da hannayenku. Aidikum jam'i ne, mufrad ɗinsa shine yad. Malamai suka ce lafazin yad idan aka yi itlaƙinsa a lafazi na shari'a a ƙur'ani ko sunna, to yana nufin wuyan hannu ne. Kun fahimta jama'a? Yana nufin wuyan hannu ne, ba wai hannu zuwa gwiwar hannu ko zuwa kafaɗa ba. Don haka duk inda ka ji yadu a ƙur'ani ko a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa urfi na shari'a, ba urfi na lugha ba, to ana nufin wuyan hannunka nan ne, wuyan hannu, an fahimta? Don haka ba nan ba, ka bi ko ina a ƙur'ani za ka ga haka. Ɗauki misalin ayar da za mu zo kanta a nan cikin suratul Ma'ida, Da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasariqu wasariqatu, ɓarawo da ɓarauniya, faqta'u aydiyahuma, ku yanke hannayensu, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Ina ya tabbata ake yankewa? Idan ka ce lafazin yad lafazi ne mutlaqan, wuyan hannu ana iya kiran shi yad, gwiwar hannu ana iya kiranta yad, zuwa kafaɗa ma yad ne, sai a ce wannan dilala ce ta lugha. Amma dilala ta shari'a, in aka yi itlaqin lafzul yad, hannu ana nufin wuyan hannu ne. Don haka sai ya zan a nan da Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, to ana nufin shafar wuyan hannu ne kadai, banda zuwa gwiwar hannu, balle ka kai kafaɗa. Ina fata jama'a muna fahimta. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma yuridu Allahu liyaj'ala alaikum min harajin, Allah baya nufin ya sanya muku kunci a cikin addini. Allah ba yana nufin ya ɗora muku kunci da wahala a cikin addini da takura ba ne. Alharaju a nan shine addiqu fi dini wa shidda, ma'ana Allah ba yana nufin ya kuntata ku ba ne da ya shar'anta muku yin alwala a sa'ad da za ku yi sallah. Allah bai nufi ya kuntata ku ba da ya shar'anta muku yin wanka a sa'ad da janaba ta same ku. Allah bai nufi ya takura ku ba da ya shar'anta muku taimama a sa'ad da kuka rasa ruwa. Shine ma yuridullahu, Allah baya nufin liyaj'ala alaikum fid dini min harajin, ya sanya kunci a kanku, ya sanya muku kunci a kai, wato a cikin addini. Allah baya nufin ya kuntata ku. Walakin yuridu li yutahhirakum, sai dai Allah yana nufin ya tsarkake ku ne, ya tsaftace ku, ya tsarkake ku daga zunubai, ya tsaftace ku daga dauɗa da najasa. Wannan shine manufar Allah da ta sa ya shar'anta muku waɗannan ibadodi na alwala da wankan janaba da taimama. Manufar hikimar don ya tsaftace ku, ya tsarkake ku. Shi yasa alwala tsarki ne, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Wanka tsarki ne. Annabi ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki yanki ne na imani. A cikin wani hadisi da Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi ya ce khamsun min al-fitra, wato abu biyar suna daga cikin fitra ta addini, ma'ana ɗabi'a na addinin musulunci. Daga ciki akwai alkhitan, akwai kaciya, akwai kaza, akwai kaza. Don haka manufar Allah ya tsarkake ku. Ina fata mun fahimta, ba don ya kuntata ku ba, ya tsarkake ku. Shi yasa wannan lamun lamun ce ta ta'lil, lamun ce ta ta'lil, saboda wuqu'ul mudari' ba'daha mansub, walakin li yutahhirakum. Kamar ka ce wace hikima ta sa Allah ya shar'anta mana waɗannan ibadodi, sai ka ce li yutahhirakum, don ya tsarkake ku, ya tsabtace ku, wali yutimma ni'matahu alaikum, kuma don Allah ya cika sa ni'imarsa a kanku, ni'ima ta falala, la'allakum tashkurun, don ku zama masu gode wa Allah bisa ga waɗannan ni'imomi da ya muku. Yana daga cikin ma'anar hikimar tsarkake bayi ta hanyar shar'anta musu alwala, ya tabbata a cikin hadithin Muslim da shi da wasu malamai, hadithin sahabi Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce idza tawadda al-abdul muslimu aw al-mu'minu, idan bawa musulmi ko bawa mumini ya alwala, faghsala wajha, ya wanke huskarsa, kharaja min wajhihi kullu khati'atin nazara ilaiha bi'ainaihi ma'a al-ma'i aw ma'a akhir qatri al-ma'i. Annabi ya ce idan bawa musulmi ko mumini ya alwala ya wanke huskarsa, to duk wani laifi, duk wani zunubi da ya kalla da idanuwansa, nan zunubin Ya wanke wannan zunubin, ya tsabtace zunubin da duk idanuwanka suka gani. Jama'a, menene yanzu mutane ba sa gani? Wani gane-gane ne ba a yi jama'a? Abubuwa nawa ka gani? Ga waɗannan wayoyi na hannu jama'a, a hannun mutane. In ka fita, ba yadda za a yi ka fita ka je ka dawo, musamman a inda kake ba kai gane-gane ba. Za ka ga abu kaza, za ka ga abu kaza, za ka ga abu kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai alwala ka wanke huska, to duk abin da ka gani da idanuwanka na laifi da zunubi, wannan ruwan alwalan sai ya wanke maka, ya tsabtace ka. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'iza ghasala yadaihi, idan bawa ya wanke hannayensa, kharaja min yadaihi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'al ma'i aw ma'a akhiri qatril ma. Hakanan idan ka wanke hannayenka, duk abin da hannunka ya taɓa na laifi, to wannan ruwan sai ya wanke wannan zunubi, wannan dauɗa tare da ruwan. Don haka zunubin sai ya ɗige daga hannunka tare da ruwan alwalarka. Fa'iza ghasala rijlaihi, idan bawa ya wanke ƙafafunsa, kharajat kullu khati'atin kana mashatha rijlahu ma'al ma'i aw ma'a akhiri qatril ma. Hakanan idan ka wanke ƙafafunka, to duk zunubin da ƙafafunka suka yi tattaki, ƙafafunka sun yi tattaki zuwa guri na saɓon Allah, to duk zunubin da ƙafafunka suka ɗebo, wannan ruwa na alwala sai ya tsabtace ka, ya wanke maka su. Sai ya zan ruwa na ƙarshe da zai ɗige, to zai ɗige ne tare da zunubanka da ka aikata da ƙafafuwanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta ya khruja naqiyan min adh-dhunubi, har sai bawa ya fita ya zama fes, ya tsabta daga dukkan zunuban shi. To kaga wannan yana daga cikin manufar shari'a, ba don kuntatawa ba, sai don tsarki, sai don tsafta, sai don ɗaukaka daraja da falala. Na daga cikin falalar alwala, hadithin Bukhari da Muslim, hadithin sahabi Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu. Annabi ya ce lallai al'ummata za a kiraye su a ranar alƙiyama ghurran, fuskokinsu na haske, muhajjalina, hannayensu da ƙafafunsu na ƙyalli, min atharil wudu'i, saboda gurabu na alwala. Don haka aka samu Abu Huraira ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al. Cikin ku wanda duk ya so ya tsawaita gurrar shi, hasken shi na alwala, to sai ya aikata. Ya zo a cikin hadithin Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da falalar alwala, cewa in tsautsayi ya kai musulmi shiga wuta a ranar alƙiyama, tsautsayi ya kai musulmi wuta a karan fari, Allah bai nufe shi da yafiya ba, to daga baya Allah Maɗaukakin sarki sai ya sanya ceton shi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sai ya shiga ya ceto duk wani musulmi, duk wani mai imani, komin ƙanƙantarsa, daga gidan wuta. To sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama da wace alama zai gane al'ummar shi, da wace alama zai gane su. Annabi ya ce zai gane su ne da gurabu na alwala. Don haka alwala ba tsanani ba ne, alwala ba ƙuntatawa ba ne, manufar alwala tsafta ne, tsarki ne. Allah yana nufin ya tsarkake ku, ba yana nufin ya ƙuntata ku ba. Allah yana nufin ya saukar muku da sauƙi don ya tsarkake ku, ba yana nufin ya ƙuntata ku, ya sanya muku tsanani a cikin addini ba. Don haka ka fahimci waɗannan ibadodi da wannan aya ta ƙunsa, tsarki ne ga musulmi, tsafta ne, kuma falala ne da daraja ga dukkan musulmi, ba ƙunci ne wato a cikin addini ba. Ma'ana wannan ya yi daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Allah bai sanya muku kunci da tsanani a addini ba. Addini dukkansa mai sauƙi ne, ba mai tsanani ba ne. Da haka in kaga kana shan wuya, to ba addini kake ba. Addinin Musulunci addini ne mai sauƙi. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. To wannan aya tana da fa'idodi da darussa masu ɗimbin yawa waɗanda malamai suke ambatawa, wasu su ambaci fa'idodi fiye da 40 game da ayar. To amma mu a taƙaice sai mu ce daga cikin fa'idodi da darussa da hukunce-hukunce da muke iya cirewa mu koya a rayuwarmu game da wannan aya, a farkonta ayar tana tabbatar da lazimtar kiyaye waɗannan ababen: kula da alwala, kula da wanka, kula da tsarki, yin taimama. To waɗannan suna daga cikin jimillar abubuwan da ke lazimta wa mutum imani, ma'ana alamomi ne na imani. To sannan wannan aya ta tabbatar da sharaɗi ne na ingancin sallah ya zan an yi ta da tsarki, wannan tsarkin na alwala ko na taimama. To sannan wannan aya ta zo da ambatan umarni da yin wanka ga dukkan wanda janaba ta kama shi, namiji ko mace. Wankan janaba da wankan ɗaukewar jinin al'ada da wankan ɗaukewar jinin haihuwa, wato damun nifas, duka ba su da bambanci. Abinda kaɗai ke bambanta su shine niyya, amma duka ɗaya ne, yadda ake yi duka ɗaya ne. To sannan wannan aya a cikinta akwai ambatan alwala, tun daga inda Allah ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ko wa arjulikum ila alka'bayn. A cikin alwala akwai wanke huska, a cikin wanke huska akwai kurkurar baki da shaƙar ruwa. Wasu malamai suna ganin yana daga cikin hukuncin wanke fuska kurkurar baki da shaƙar ruwa. Ma'ana yadda wanke huska yake farilla, to haka kurkurar baki da shaƙar ruwa to su ma farillai ne daga cikin farillai na alwala. Tare da jumhurin malamai suna ganin cewa a'a, mustahabbai ne ko kuma sunnoni ne. To sannan daga cikin darussa da muke koya daga cikin wannan aya, umarni da shafan kai, umarni da wanke ƙafafu in an zo alwala, ba shafar ƙafa ba a kaɗai, ana shafa ƙafafu ne idan sun kasance a cikin huffi ko takalmi ko kuma safa, kamar yadda muka ambata a jiya. To sannan wannan aya malamai suka ce fiha, a cikinta akwai arraddu ala rafida, akwai raddi akan 'yan Shi'a, ala qira'atil jumhuri, a bisa yadda mafi yawancin malamai suke karantawa kuma suke fassarawa, bin nasbi, ta hanyar yi wa wannan lanjaye nasba, ma'ana wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum wa arjulakum. To a cikin haka akwai raddi akan 'yan Shi'a. Wa annahu la yajuzu mashuhuma, kuma ayar tana tabbatar da bai halatta a shafi kafa ba ma damata makshufaini, matuƙar kafafun ba a cikin safa ko takalmi ko huffi suke ba, bai halatta ka shafe su ba, wanke su ya waje ba kai. To sannan wannan ayar fihi al-isharatu ila mashil khuffain, ayar tana nuni zuwa ga halaccin yin shafa akan huffi ala qira'atil jarri, a bisa wato karanta ayar da jarra, wato wa arjulikum. Don haka sai malam ya ce fatakunu kullum min alqira'atayn, sai ya zama dukkanin waɗannan ƙira'o'i guda biyu mahmulatan ala ma'anan, kowace ƙira'a sai a ɗauke ta a bata wata ma'ana, sai ya zama fa'ala qira'atin nasbi fiha ghasluhuma in kana makshufataini. A bisa yadda ake karanta ayar wa arjulakum da nasba, atafi akan al-maghsul, wato sai ya zama wanke kafa ya wajaba a yi idan ya zama kafa ba ta a cikin safa ko ba ta a takalmi ko ba ta a cikin huffi, wanke ta ya wajaba a yi. Kaga a bisa ƙira'ar nasba. Wa ala qira'atil jarri A bisa ƙira'ar jarra kuwa, fiha mashuhuma idza kanata masturatayn bil khuf, sai ya zan shafar su za a yi idan kafarka na cikin takalmi ko kafarka na cikin huffi ko safa. Ina fata mun fahimta. To sannan wannan aya a cikinta akwai al'amru bil ghusli inda janaba. A duk sa'ad da janaba ta same ka, to sai kai wanka, sai kai wanka. To sannan wannan aya a cikinta akwai bayani game da min asbabi jawazi tayammumi wujudul marda ko wujudul maradi aw adamul ma'i aw khashyatu ad-darari min isti'malihi. Na daga cikin sabuban da ke halatta ma musulmi yin taimama shine in bai da lafiya. Da haka in bai da lafiya ba zai amfani da ruwa ba, sai ya taimama. Ko kuma ya rasa ruwa, ko kuma a'a, ga ruwan yana halin tafiya amma ruwan na shansa ne, in yi alwala da shi kishirwa za ta kama shi, to sai ya ci gaba da sha, sai ya taimama ya ci gaba da ibada. Ina fata mun fahimta. Kaga sauƙi kenan da sassauci, kamar yadda wancan hadisi yake ishara zuwa ga haka, cewa inna narkabul bahra wa nahmilu ma'ana al-qalila min al-ma'i fa in tawadda'na bihi atishna. Ce mukan hau teku, mukan yi guzurin ruwa ɗan kaɗan, in muka yi alwala da ruwan to ƙishirwa za ta kama mu. Shi kuwa ruwan teku ruwa ne wanda yake da zartsi, ba a iya shansa, ko za a iya alwala da shi? Sai annabi ya ba su amsa ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Don haka duk sa'ad da ya zan kana tafe, sai ya zan guzurinka na ruwa kaɗan ne, in kai alwala da shi zai ƙare, kishirwa za ta kama ka, to sai ka ci gaba da shan ruwanka. Duk sa'ad da aka zo sallah sai kai taimama kai sallah. Ina fata an fahimta. To sannan wannan aya a cikinta akwai bayani game da annal kharija min as-sabilaini yantaqidu bihi al-wudu. Duk abin da ya fita ta ɗayan hanya biyu, wato ta gabanka ko ta bayanka, ya fita daga jikinka, wannan abin yana warware alwala. Mun samu dilalar haka a cikin ayar inda Allah ya ce aw jaa ahadun minkum min al-gha'id. To sannan wannan ayar tana ɗauke da wani hukunci babba, hukuncin da malaman malikiya suka tabbatar da shi da wasu daga cikin malamai, cewa ana gabatar da yin sallah akan lokaci fiye da gabatar da tsarki. Ma'ana ana lura, an fi la'akari da yin sallah a cikin lokaci fiye da la'akari da sharaɗin yinta da tsarki. Suna suranta matsalar mutum ne janaba ta kama shi, bai samu ruwa da zai yi wanka ba, ko kuma bai da tsarki, ga lokacin sallah ya yi bai samu ruwan alwala ba, to yanzu ya zai yi? Ya yi taimama? Na'am, shari'a sai ta ce taimama zai yi. Duk da mun ji a mazhabin Sayyidina Umar, sahabi Ibn Mas'udin, a jiya mun ji su suna ganin ko wata za ka yi sai ka jira ka samu ruwa sannan za ka rama dukkan sallolin da baka yi ba. Wannan mazhabar tasu sun tafi a kanta a karan fari, amma daga baya sun janye. Haka Limamu Abdulrazzaq ya ruwaici janye wannan fatawa, wato sun yi taraju'i kenan. Ina fata mun fahimta. Idan ka ga malami bai taraju'i daga fatawoyinsa, to lallai baya ƙara ilimi. Ina fata mun fahimta. Haka aka samu wani malami yake tarjamar wani ya ce inna ma yarji'ul faqihu idza tasa'a ilmuhu. Idan ka ga malami yau yayi fatawa ko kuma yau ya janye wata fatawar da shekara 5 ko 3 ko baɗi yayi ya canza ta, to ilimi yake ƙarawa, yana ƙara bincike ne, iliminsa haɓaka yake. Ma'ana idan har kana nan jiya a yau fatawarka ba ta canzawa, to yana nuni akan fa baka ƙara ilimi.
Mana iliminka a daskare yake a wuri guda. Kuma idan kaga baka canza fatawa, mai yiwa a garinku kake. In kai tafiya ka je wani gari, baka sanin lokacin da fatawa ma take canzawa. Ina fata mun fahimta. Kaga mutum yana garinsu yana cewa shi fa in ba kaza ba ba zai ci kaza ba. A yana garinsu ne, yana tare da 'yan uwan shi ne, amma in ya tafi wani guri to bai san sadda fatawa za ta canza ba. Ba ma zai jira malamin da zai masa fatawa ba, shi da kanshi zai ma kanshi fatawa. To balle malami mai ilimi. Shine wancan malami yake cewa innama yarji'ul faqihu idza tasa'a ilmu. Malami yana taraju'i ne akan wata fatawa ko wata fahimta da ya taɓa yi, ya dawo daga rakiyarta ya sauya ta idan iliminsa na faɗaɗa. Ka ɗauki misalin a Sheikh Nasiruddin Al-Albani, almajirin sai hikaici wannan maganar daga gare shi a littafinsa Al-Insaf fi Ahkamil I'tikaf. Ya ce mu da malaminmu mun fi shekaru 20 akan fatawar halaccin yin itikafi a dukkan masallatai na Juma'a. Ya ce amma malaminmu ya ce falamma waqaftu ala hadithin sahihin, ya ce da na haɗu da hadithi ingantacce, ya ce sai na bar waccan fatawar da na yi shekaru 20 aka sanna a kanta, na bar waccan fatawar na dawo ina fatawa da abin da ya tabbata a hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan akwai alamar tsoron Allah, akwai alamar faɗaɗa bincike da nazari, akwai alamar muwasala, ci gaba da neman ilimi. Ka yi fatawa yau, gobe kuma a jika sauya saboda wani dalili da ya bayyana gare ka. Akwai alamu na ƙarancin son zuciya. Son zuciya ne ka doge akan abin da aka san ka akai, ko da ya bayyana wannan ra'ayin mai rauni ne, cewa to ai an san mu akan wannan abin, to ya zai mutane za su ce ba mu da tabbas, dama dan mutane kake yi. Don haka Ibn Mas'udin da sahabi Ibn Umar, al-Imamu Abdurrazzaq ya ruwaici asarin cewa sun bar wannan ra'ayin, ma'ana sun yi taraju'i. Amma a da suna da ra'ayin cewa idan har janaba ta kama mutum bai samu ruwa ba, to zai jira har sai ya samu ruwa sannan ya yi wanka, sannan ya yi sallah, ko da hakan zai kai shi ga wato wannan gaba wata guda bai yi sallah ba. Hadith na a cikin Muslim, hadithin Shaqiq, ya ce wata rana ina tare da sahabi Ibn Mas'udin da sahabi Abu Musa, sai sahabi Abu Musa ya tambayi Ibn Mas'udin ya ce a ra'aita law anna rajulan asabahu aljunubu, me zaka ce idan mutum janaba ta same shi, walam yajidil ma'a shahran, kuma yayi wata guda bai samu ruwa ba? Sai Abdullahi dan Mas'udin ya ce ai ba zai yi taimama ba, la ya tayammam, ba taimama zai ba. Sai sahabi Abu Musa ya ce ala gafarta malam, ka manta labarin Imran ɗan Hussein a sa'ad da annabi ya aike shi da shi da Sayyidina Umar a wata buƙata, janaba ta samu Imran, ya yi birgima a cikin ƙasa kamar yadda dabba take yi, ya dawo ya ba annabi labari. Annabi ya ce da shi innama yakfika an taqula bi yadayka hakaza, fa daraba bi yadayhi al-arda. Sai sahabi Ibn Mas'ud ya ce to kai Abu Musa baka ga cewa da Imran da Abu da Ammaru dan Yasir ya faɗa wa Umar wannan maganar ya tuna masa, baka ga bai yadda ba, ma'ana shi ma da yana na akan wannan fatawar. Sai daga baya ya tabbata cewa sun janye, sun koma sun bi abin da ya tabbata na hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Don haka wannan yana ƙara tabbatar da cewa ko da sahabi ne ya tafi akan wani abu wanda yake saɓanin abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam, to ba za a bi wannan sahabin ba, za a bi abin da ya tabbata ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
Irin wannan ya faru, hadisin yana nan a cikin Muslim, game da jawazu tatbiq. Wani irin ruku'u ne da aka samo daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud. Hadisin na a cikin Muslim, a cikin abwabu kitabis sala. Idan mutum ya zo ruku'u, madadin ya ɗora tafukan hannayensa akan gwiwoyinsa, a'a, to sai ya sa su a tsakankanin gwiwoyin a haka. Ma'ana zai riƙe ya haɗa hannayensa a haka, sai ya matse gwiwoyinsa, shine at-tatbiq. Haka sahabi al-Aswadu da Alqama suka ruwaita daga sahabi Ibn Mas'udin. Ya zo zai musulmanci, sai ya ga sun ɗora tafukan hannayensu akan gwiwoyinsu, sai ya zare hannayen ya mai da su tsakiya, ya ce wannan haka aka samo ana yi. Kun fahimta kuwa? Malamai suka ce na'am, a da haka ake, amma daga baya sai aka share wannan, sai aka share shi. Ibn Mas'ud sai ya ci gaba akan wannan da aka ɗage hukunci aka share. To malamai suka ce la yutaba'u alaihi, ba za a bi shi a kai ba, kuma ba za a ce ya zo da bid'a ba, sai dai ya yi kuskure. Ina fata mun fahimta. Kuma ba za a bi shi a kai ba, kuma ba za a faɗi muguwar magana ko a kausasa harshe a kansa ba. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. To wannan bayani ne game da abin da malamai suke cewa ana gabatar da tsarki, ai ana gabatar da yin sallah akan lokaci fiye da yinta da tsarki. Ma'ana in baka samu ruwa ba sai kai taimama. To in baka samu ƙasar da za ka yi taimama ba, to ya za ka yi? Ba ruwa ba ƙasa balle ka yi taimama. To sai malamai suka yi fatoyi guda huɗu. Wasu suka ce ba za ka yi sallar ba tunda ba ruwa ba ƙasar taimama. Wa man lam yajid ma'an wala mutayammamun, mutum bai samu ruwa ba kuma bai samu ƙasar da zai taimama ba. Misali kamar mutumin da aka kama shi aka kulle aka tsare shi, sai ya zama inda yake a tsare babu ruwa kuma ba ƙasar da zai taimama, kuma ga lokutan sallah na ta wucewa, ya zai yi? Ke wasu malamai sai suka ce a'a, ba zai yi sallar ba gaba ɗai. Wasu suka ce a'a, zai taimama da ƙasar a haka da take da najasa yi sallar. Wasu kuma suka ce a'a, zai yi sallar ne a haka ba tare da tsarki ba. Wannan maganar ta ƙarshe ita ce daidai, zai yi sallar a haka ba tare da ya yi alwala ba, ba tare da taimama ba, tun da babu ruwan alwala babu ƙasar taimama, sai ya salla a haka a cikin lokacinta. Don haka sai ya zama mura'atan lil waqti la mura'atan lit taharati. Lura da yin sallah akan lokaci ba yin ta da tsarki ba. Ma'ana wannan shi ne abin da malamai suke lura da shi, abin da Malikiya suka tafi akai kenan. Dan kurkusa Ahalari in ka karanta za ka gane haka. Ya ce wanda duk bai samu tufafin da zai suturta al'aurarsa ba, kuma bai samu wanda zai ara mishi ya suturta al'aura ya sallah ba, wanda saturul aura yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah, kamar yadda tsarki sharaɗi ne na inganci. Sai mai Ahalari ya ce salla uryanan, salla uryanan, ya yi sallah tsirara. To ya za a yi sallar? In kai kaɗai ne da sauƙi, to in jam'i ne ya za ku yi? Shin za a samu wani liman ya wuce gaba dukan ku tsirara? Jama'a, waɗannan hukunce-hukuncen suna daga cikin hukunce-hukuncen da musamman a waɗannan zamunna kake iya fahimtar hikimar malaman fiƙihu da suke tattauna su. Shine an kama mutum, an sace shi, yana hannun kidnappers, yana ɗaure ko yana tsare a wani gurin da ba ruwa ba ƙasar taimama. To ya zai yi? Sai ya salla a haka. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zan wannan shine ma'anar fattaqullaha mastata'tum, shine abin da kake iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ta yi wani ya ce to ya jinkirta sallar mana, ya jira sai ya samu yanci ya kwato kanshi daga hannunsu ko.
Ko an kwato shi sai ya rama waɗancan sallolin. Sai ya ce a'a, ana la'akari da yin sallah akan lokaci, ba yin ta kaɗai da tsarki ba. Ina fata mun fahimta. Shine mura'atan lil waqti la mura'atan lit tahara. Wannan yana nuna mana muhimmancin yin sallah akan lokacin ta, musamman musamman matasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Mun karanta a ayoyin suratul nisa, hatta a wurin yaƙi a fagen daga ba a ɗaga wa musulmi ƙafa ya jinkirta sallah har lokacin ta ya fita ba. To kai yaƙi kake, kana zaune kana latsa waya, kana danna waya, kana shafa ta har a kira sallah, baka je ka yi sallah ba. Wani ya ce ai shi wallahi, ya ce idan wayar shi da data, idan tana da caji, ya ce idan ya zauna a tusita da daddare bayan sallar isha, ya ce yana shafa ta, yana shafa ta, sai dai ya ji ana kiran assalatu. Wace asara ce ta kai wannan? Ana kiran assalatu ba tashi zai tafi ya sallah ba, a lokacin bacci ne zai bige shi. Don haka ba zai farka ba sai ƙarfe 9:30 ko 10 na safe, a lokacin zai sallar asubahi in an yi sa'a. In ba a yi sa'a ba sai ya kwaskwari ma, shikenan sai ya ci gaba da harkokin shi. Ya za a yi kaga haske a rayuwarka da harkokinka da aikinka da gurin nemanka? Ba za ka taɓa ganin haske ba. Ya za a yi ka ji haske a cikin zuciyarka? Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Bari mu tsaya a nan saboda lokaci, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ci gaba daga aya ta 7, faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ayyuhal ladhina amanu, aya ta 7, wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi idh qultum sami'na wa ata'na wattaqullaha innallaha alimun bi dhati sudur. Wannan aya za mu bar ta haka ba dan hukunce-hukunce da abubuwan da ta ƙunsa na fawa'id sun ƙare ba, sai dan mu ci gaba daga abin da yake tafsirin Alƙur'ani ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Ya Allah, muna roƙonka ka ji kan malamanmu waɗanda suka rasu, Allah ka yi musu rahama, ka kai haske kabarinsu, ka yi yayyafin rahama akan kushewarsu. Waɗanda suke raye, Allah ka saka musu da alkhairi. Hidima da ɗawainiya da suka yi da mu, Allah ka saka musu da alkhairi, ka shirya zurriyarsu, ka kyautata bayansu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu waɗanda suka rasu cikinsu, Allah ka yafe musu. Rayayyu daga cikinsu, Allah ka saka musu da alkhairi, ka sanya albarka a cikin rayuwarsu. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Akwai wasu bayin Allah da suke kyautata mana zato, suka ce mu saka su a cikin addu'o'inmu na alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka san buƙatunmu, ka san nasu, Allah ka biya mana, ka biya mana, ka biya musu. Ya Allah, ka amsa addu'o'in nan namu, ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, muna roƙonka ka kiyaye mu, ka tsare mana imaninmu, ka kange mu daga dukkan wata fitina ta zamani da ta rayuwa. Ya Allah, ka ɗauki rayuwarmu muna musulmi, ka shigar da mu aljanna, ka nisanta mu daga wuta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا.
أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.